Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Labarin a sanadin group wanda Sadnab ta rubuta, ni Umar Mai Sanyi zan karanta. Wannan labari na Asanadin Group ya faru ne a gaske domin marubuciyar ta tabbatar da hakan a ƙarshen labarin. Haka zalika ta tabbatar da cewa bata canja komai ko ta ƙara komai ba, illa wasu abubuwa da za su ƙara wa labarin armashi. Mu yi sauraro lafiya. Manal a zaune take akan dining table ita da mijinta da yaranta uku suna cin abinci. Hankalinta na kan daɗin Hanif da ke cin abincinsa hankalinsa a kwance. Yanda ma yake cin abincin ka san ba ƙaramin daɗi abincin yake mishi ba. Dagowa daɗin Hanif ya suka haɗa ido suka saka wa juna murmushi. Cewa yayi, "A'a, Momin Hanif, kallon yanda nake loma yake ko?" Murmushi ta yi tace, "Ko ɗaya, me ka gani?" Loma ya kai bakin sa ya ce, "Kallo na yake mana tun ɗazu. Dan ke ba abincin yake ci ba sosai. Kar ma ki ga laifina dan abincin yayi daɗi sosai, dole ne loma." Daɗin Hanif ya ce na ƙara kai loma abincin bakinsa. Hanif ɗan shekara 8 dariya ya kwashi da shi ya ce, "Daɗi, kada ka kware kamar nan." Kannansa Salim da Tawfiqa su ma dariya suka yi suna kallon daɗin nasu. Dan inda zai ci abinci sai yayi santi, dan Manal ta iya girki sosai ba laifi. A haka suka gama cin abincin suna zolayar juna. Sanif suka tashi suka nufi falo, suka bar Manal da Yusuf a zaune. Sai da Yusuf ya tabbatar yaran sun gama ficewa, ya matsa kusa da Manal ya ce, "Mama Hanif, wannan girkin ya fi na koyaushe daɗi. Idan na dawo dole na biya. Ba dan ina so na je ne wa Hajiya sallama ba, da babu abin da zai fitar da ni." Tun da ya fara magana take zuba mishi murmushi. Ta ce, "Kakka damu daɗin Hanif, ka yi sauri ka je ka dawo, ina nan ina maka tanadi na musamman." Manal ta ce tana kashe masa ido ɗaya. Murmushin jin daɗi ya ce, "Allah Mumin Hanif." "Allah kuwa, kai da za ka yi tafiya gobe, ka san dole na tanade ka." Jinyo ta yi rungume ta ce, "Bar ne sauri na je na dawo." Tare suka miƙe suka nufi falo, Hanif da Salim suna zaune akan kujera suna homework ɗinsu. Tawfiqa na zaune akan kafet tana kallo. Yusuf wajen Salim ya nufa, ya duba homework ɗin da suke yi. Ganin sun iya homework ɗin ne yasa ya miƙa musu suka ci gaba. Ya nufi wajen Tawfiqa ta mayar da hankalinta kan kallon da take yi. Tsugunnawa ya a gaban ta ce, "Momi, ke kin yi homework ɗinki ne?" "Na yi homework ɗina daɗi, tun jiya momi ta koya min." Murmushi ya ce, "Da kyau baby na, me zan tafi miki da shi?" Da sauri Hanif ya ajiye pencil ɗin hannun sai nufi inda suke na, "Daɗi, zan raka ka gidan Hajiyan." Shi ma Salim rigima ya saka yana zai raka shi. A daidai lokacin da Manal ta fito daga ɗakinta, hannunta ɗauke da wata jakar biba. "Daɗin Hanif, lafiya na ga sun saka ka a gaba?" Manal ta ce tana miƙa mishi da hannunta, tana kai wa Hajiya sai ce tana gaishe ta. Karɓar leda yi yana kirban da yaran naki sun dage wai sai sun raka ni. "Daɗin Hanif, ka tafi da su mana dan Allah, na ma samu na yi bacci." Manal ta ce tana miƙar da Tawfiqa. "To shikenan, ku zo mu tafi," Yusuf ya ce na yin hanya waje. Hanif da Salim da sauri suka ɗauko takalmansu suka bi shi da gudu suna murna. Manal ɗaki ta nufa ta ɗauko Tawfiqa hijabinta ta sa mata, ta riƙe hannunta suka yi waje. Gaban motar ta buɗe ta sa Tawfiqa a ciki dan sa Hanif suna zaune a baya. Rufe ƙofar ta yi ta leƙo da kanta ta ce, "Daɗin Hanif, sai kun dawo, ku gaishe min da Hajiyar." A madadin ya bata amsa kan ne mata ido ɗaya, ya faki idan Salim ya hura mata kiss. Murmushi ta ita ma ta hura masa kiss ɗin, ta ja da baya, ya ja mota Sanif na mata bye bye. Tana tsaye har sai da suka bar gidan ta koma ciki tana murmushi. Manal da Yusuf shekarar su 13 da aure, aure suka yi na soyayya inda Allah ya azurta su da yara uku. Hanif shine na fari, yana da shekara 8, Salim shine mai bi masa, yana da shekara 6, sai Tawfiqa da take da shekara 4. Yusuf ɗan canji ne, yana aiki a Abuja, duk ƙarshen mako yake zuwa gida. Ran Litinin sai ya koma da sassafe. Akwai soyayya mai ƙarfi tsakaninsa da Manal. Duk da daɗewar da suka yi da aure hakan bai sa su rage san da suke wa junansu ba. Dan idan ba sanin su kai ba, tunani za ka yi ba su daɗe da aure ba. Dan yadda suke ji da junansu kamar ba su daɗe da aure ba. Yusuf burinsa a rayuwa bai wuce ga ya faranta wa Manal da 'ya'yanta ba. Duk da yana da kuɗi, hakan bai sa ya amfani da wannan damar ya yi kula-kulan 'yan mata ba. Inda Manal ita ma ana ta ɓangaren haka ne, tana masifar san mijinta saboda yana ƙoƙarin faranta mata. Babu abin da ta nema ta rasa a rayuwarta sai dai ta gode wa Allah. Manal na da ilimin addini daidai gwargwado, yaranta sun taso da tarbiyya da ilimin addini ƙwarai da gaske, dan ta yi tsayuwar daka wajen koyawa yaranta ilimin addini. Shi yasa duk inda yaran suka shiga sai an yaba irin tarbiyyar da mahaifiyarsu ta yi musu. Hakan kuwa ba ƙaramin faranta wa Yusuf rai yake ba, shi yasa yake ƙara santa a zuciyarsa. Tana shiga ciki ta ɗanyi aikace-aikacenta, duk da tana da 'yan aiki hakan bai sa ta saka wa 'yar aikinta komai ba. Bedroom ɗin Yusuf ta shiga ta ƙara gyarawa, ta tana da ɗakin ta fito falo, ta kuma ta zauna akan kujera. Ganin ba ta aikin komai ne yasa ta janyo wayarta ta buɗe data, ta hau WhatsApp. Sai da ta bari messages sun gama shigowa ta buɗe group ɗin families mai suna Zuri'a Ɗaya. Duk wanda yake cikin group ɗin 'yan uwanta ne, dan families na da yawa. Shi yasa suka buɗe group don su sada zumunci. Sallama ta yi kamar yadda ta saba, sai addu'o'i da fatan alkhairi da ta yi posting. Ai kuwa nan da nan suka fara zolayar ta kamar yadda suka saba. A haka ta biye musu, sai da ta ga abin nasu ba mai karewa ba ne ta rufe group ɗin, ta buɗe ɗaya group ɗin na matan aure mai suna Mu Ƙaru da Juna. Ta fara karanta chatting ɗinsu tana murmushi, dan gaba ɗaya group ɗin matan aure ne a ciki. Ba su da hira da ta wuce ta jima'i da kayan matan da za su sha don su rikita uga. Ba ta fi sati 2 da shiga group ɗin ba. Dan a group biyu kawai take, da na familin su da wannan Mu Ƙaru da Juna ɗin. Shi ma ta sila cousin ɗin ta Ummi ta shiga group ɗin.
Sallama kawai take da ta karanta chatting ɗinsu. Bata taɓa tofa baki a maganar da suke yi ba. Tana cikin karanta chatting ɗinsu ta ga an turo da wani link, manyan mata harka 1. Wacce ta turo link ɗin ta ce wanda yake sha'awa ya shiga group ne na manyan mata. Haka kawai ta ji tana sha'awar shiga group ɗin, ta koyi joining. Abin mamaki, tana yin joining bai fi mutane biyu ba ne suka yi joining, daga wata Hajiya Kaltima ta ce za ta rufe group ɗin don ba ta son mutane da yawa. Manal ita dai bata ce komai ba, ta ringa karanta chatting ɗinsu. 'Yan group ɗin hirarsu kawai suke, suna wani irin zaurancen da ba ganewa take ba. Bude group ɗin ta idan ta ga mutane nawa ne a cikin group ɗin. 40 of 256 ta gani, ma'ana mutane 40 ne a cikin group ɗin. Admin kuwa guda ɗaya ce, wannan Hajiya Kaltima. Rufewa ta ci gaba da karanta chatting ɗin da suke yi. Wata maman Aisha ce a group ɗin ta yi wata irin batsa, Manal ta yi sauri ta yi auziya dan san batsa ta yi mata nauyi a baki. Ai kamar jira sauran members ɗin group ɗin suke, nan suka ɓarke da hirar batsa. Manal ta ji hankalinta ya tashi da ta ga yadda suke batsa. Typing ta fara da sauri na wa'azi da kuma ji tsoron Allah akan harshenmu da hannayenmu. Za su yi mana shaida a ranar gobe kiyama akan abin da muka aikata. Tana cikin typing ɗin wannan Hajiya Kaltiman ta turo wani bidiyo. Gani ta members ɗin sun fara murna. Mai turo smiley na fuskar dariya na yi, mai turo hannaye suna tafi na yi da sauransu. Sai da typing ɗin da take yi ta yi don daga me suke murna haka. Ji ta wata maman Abdullatif na cewa, "Hajiya, Allah dai ya biya ki ce yau za mu suma, wash har na fara tsiyaya kafin na kalla." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Manal ta ce bayan da ta karanta abin da ta ce. Sauran members ɗin kuwa su ma suka hau tofa albarkacin bakin su. Manal ta gane ba bidiyon arziki Hajiya Kaltuma ta turo ba. Goge typing ɗin da ta fara yi ta yi dan so take ta tabbatar da zargin da take yi. Goge typing ɗin da ta fara yi ta yi dan so take ta tabbatar da zargin da take yi, sai ta ji daɗin yi musu wa'azi. Downloading ɗin bidiyon ta yi, ai kuwa nan da nan yayi downloading. Ta yi playing ta fara kallo. Rintsa idon ta yi da ƙarfi sakamakon ganin blue film ne, tsigar jikinta ne ya fara tashi. Ta buɗe idonta a hankali, rufewa ta yi da sauri tana istighfari a zuciyarta. Tunda take ba taɓa ganin blue film ba sai wannan. Deleting take son ta yi, amma ta tsinci kanta ta san ƙara ganin bidiyon. Playing ta ƙara yi ta fara kallo, ai kuwa nan da nan hankalinta ya fara tashi, wani azababban sha'awa ya taso mata. Ta matse kafarta sakamakon ihun da turawan suke yi. A haka ta ringa kallon blue film ɗin, in ya ƙare ta ƙara kunnawa ta kalla. Hankalinta duk ya biya tashi. Group ta koma ta fara karanta chatting ɗinsu, kowace na faɗa yadda hankalinta ya tashi. Hajja Kaltuma kuwa babu abin da take turawa sai ɗan smiley mai alamar ta ji kunya. A ƙarshe ta ce musu ita sauka za ta yi, za ta je a sosa mata inda yake mata ƙaiƙayi. Manal da niyyar ta yi musu wa'azi, tsinta kanta ta yi da jin daɗin group ɗin. Aka ta yi ta karanta chatting ɗin da suke, wanda gaba ɗaya batsa kawai suke yi, suna kwatanta yadda za su yi suman daɗi. Manal kuwa hira su ƙara ɗaga mata hankali yake yi. Kiraye-kirayen sallar da ta jiyo ne yasa ta kashe datar, ta miƙe ta nufi ban ɗaki. Sai da ta fara wankan tsarki ta yi alwala, don BF ɗin da ta kalla ba ƙaramin sha'awa ya sa ta ba. Sallah ta hau don ta yi sallah, amma abin mamaki bidiyon da ta kalla ne a ranta. In za ta tada sallah sai ta dinga ganin bidiyon a idanta. A taƙaice sallah kawai Manal ta yi, amma ba a nutse take ba. Dan daidai da karatun sallah har haɗewa ta ringa yi. Tana sallama wayar ta ɗauko, addu'ar da ta saba ma bata yi ba, ballantana kai karatun Qur'anin da ta saba yi idan ta idar da sallah. Group ɗin manyan mata harka wan ta ƙara buɗewa, ta ci gaba da karanta chatting ɗinsu. Jita tana sha'awar ƙara kallon bidiyon. Playing ta ci gaba da kallo, hankalinta gaba ɗaya ya gama tashi. Ganin 5 ta yamma yayi ne yasa ta miƙe tana kicin, hannunta riƙe da wayar. Tana kallo tana girki, a haka ta gama girkin. Allah Allah kawai take Yusuf ya dawo, don ita kaɗai ta san halin da take ciki. Group ɗin ta koma ta ci gaba da karanto chatting ɗinsu. Ganin da ya ɗaga mata hankali kawai suke, don abin nasu ya wuce tunaninta. Kowace bidiyo ta ringa turowa ne iskanci. Kashe data ta yi tana babban ɗaki sai da ta ƙara wankan tsarki ta ɗaura alwala. A haka ta fito ta yi sallar tana tunanin BF ɗin da ta gani. Tana kan sallah su Yusuf suka dawo, sallama da suka yi ta amsa, ta miƙe da sauri dan a zaune take bidiyon ne a ranta. Ta ce su tafi ɗakin su je su yi wanka su yi alwala su yi sallah. Salim uban yan surutu, tsayawa ya dan ya bata labarin abin da kakarsa ta basu. Ta daka matsawa ta ce tafi ɗakin su ba ta son surutu. Da sauri suka nufi ɗakin su shi da Hanif. Tawfiqa ko ganin babu wasa a fuskar momin ta sai sa ta juya da sauri ita ma ta bayan su. Yusuf da tunda ya shigo yake kallon ta dan gaba ɗaya ba a nutsa take ba. Yana ƙoƙarin yi mata magana ya ga tana kore yara ɗakin su. Manal kuwa tana ganin sun shige ɗakin su ta ja hannun Yusuf suka nufi ɗakin shi. Shi dai binta kawai yake yana mamakin abin da ya faru. Suna shiga ɗakin ta saki ta kulle ƙofar ta cire hijabin jikinta. Kasa daurewa ya ce, "Momin Hanif, lafiya kuwa?" Bata ce mishi komai ba ta cire doguwar rigar da ke jikinta. Ta nufi inda yake, shi dai zuba mata ido kawai yayi. Rigar jikin shi ta fara ƙoƙarin cire mishi. Murmushi ya dan yanzu ya gane abin da ke damunta. A lalle Mom Hanif yau a gwiwa kike. Ta kin bari ni ma na yi wanka na yi sallah. Yusuf ya ce yana taya ta cire rigarsa. Manal ita dai bata ce komai ba dan yanzu burin da bai wuce a magance mata matsalar ta ba. Fitilar ɗakin ta kashe ya ɗauke ta cak ya nufi kan gado da ita. Tun kafin ya dire ta ta fara aika mishi da saƙonni, shi ma martani ya fara mai mata bayan ya dire ta. A ƙasar ransa kuma yana mamaki, dan tunda suka yi aure bata taɓa mishi hakan ba. Hasali shi ke rawa kafa a kanta don kunya ne da ita duk da sun daɗe da aure. Sai bayan sallar isha'i suka ɗaga juna kafa, Manal ta mirgina gefe tana sauke ajiyar zuciya dan sai a yanzu ta samu nutsuwa. Wata irin kunya ce ta rufe ta da ta tuna ita ta fara neman Yusuf. Yusuf kuwa kamar ya san tunanin da take yi. Ya mirgina kusa da ita ya rungumo ta baya fara magana. Mom Hanif, yau an yake ce kuwa da kanki ka nuna buƙatar ki a gare ni? Rufe fuskar ta da tafin hannunta ta kasa magana. Yusuf janye hannunta ya ce, "Me abin kunya a ciki? Ni ai haka nake so dan baki san daɗin da na ji ba. Anya gobe zan iya ma tafiyan nan kuwa?" Za ka yi mana me zai hana? Ta ce tana nufin ban ɗaki. Shi ma miƙewa ya bi bayanta.
Tare suka yi wanka suka yi alwala. Yusuf sai tsokanar ta yake yi. A ranta kuwa tana ai dalili ne ya jawo haka. Bayan sun idar da sallar, falo suka nufa su biyan. A falo suka tarar da yaran a zaune suna kallo. Yusuf ne ya musu magana da su taso su ci abinci. Hanif ne ya ce musu sun ci abinci dan sun jira su basu fito ba, su kuma yunwa suke ji. Wayan cewa Yusuf yayi ya ce mumin su ce ba ta da lafiya, ya tsaya ba ta magani. Dan Hanif ba ƙaramin wayo ne da shi ba, dan har mamakin wayansa suke. Hankalinsu ne ya tashi da suka ji abin da daɗin su ya ce, suka nufi wajen Manal da ke tsaye suna mata sannu. Dagowa ta yi suka haɗa ido da shi, ya kanne mata ido. Shafa kansa ta ce ta sha magani ta ji sauƙi. Wajen dining suka nufa ita da Yusuf suka ci abincin. Tara na yi Manal ta ce su Yusuf su je su yi alwala su kwanta, gobe da makaranta. Miƙewa ta yi ta bi bayan su, ta tabbatar da duk sun yi alwala kafin ta tofe su da addu'a ta fito. Yusuf da Manal sun raye daren dan babu wanda ya bacci a cikin su, wanda hakan ba ƙaramin mamaki ya ƙara bawa Yusuf ba. Dan Manal ba ta da juriya sosai, amma sai gashi a ranar bata nuna mishi ta gaji ba. Manal ko ba wani abu ne yasa bata nuna gajiyawar ta ba, sai dan BF din da ta gani, dan har a lokacin yana ranta. Kuma in Yusuf ya tafi gobe, ita da shi sai wani satin. Washe gari ƙarfe 7:30 Yusuf ya shirya tafiya Abuja. Rungume sa ne ringa yi ɗaya bayan ɗaya yana tambayar su in zai dawo me zai taho musu da shi. Faɗa masa suka yi kamar yadda suka saba. Manal ita dai tana tsaye tana kallon su, ji take kamar kai ya tafi. Hannun Tofika ta riƙe suka yi waje, Sanif suka bi shi a baya, dan shi zai sauke su a makaranta kafin ya wuce. Juyawa yana kallon Manal da ta harɗe hannayenta a kirjinta bayan Sanif sun gama shiga motar. Mom Hanif, ni zan wuce. Please ki kula min da kanki da yarana. Hawayen da ya zubo mata ta goge ta ce insha Allah Allah ya kiyaye hanya ya sauke ka lafiya. Amin ya ce yana rungume ta. Manal zame jikinta ta daga nasa, ta ja da baya tana ɗaga masa hannu. Haka Yusuf ya ja mota suka bar harabar gidan. Manal ta koma ciki, kasancewar ta saba da safe take aikinta, ba ta tsaya jira sai 'yar aikinta ta zo, don 'yar aikinta ba kwana take ba, zuwa take ta yi aikinta ta koma gida. Tana cikin aikin yadda ta 'yar aikinta ta zo, bar mata aikinta ta nufi ɗakinta ta kwanta don bacci ne a idanta, jiya ba su samu bacci ba. Karfe 10:30 ta tashi daga bacci, miƙa ta da salati. Wanka ta yi ta shirya cikin doguwar riga ta fito falo, wajen dining ta yi, ta haɗa breakfast ta ci. Bayan ta gama ta koma falo ta zauna, wayarta ta ɗauko ta yi dialing ɗin lambar Yusuf. Ganin bai ɗaga bai sa ta san tuƙi yake, in ya ƙarasa zai kira ta. Data ta kunna ta hau WhatsApp, take wannan bidiyon ya faɗo mata ta ji wani iri. Message na gama shigowa, group ɗin manyan mata harka wan ta shiga, a madadin group ɗin families da ta saba shiga in dai ta hau WhatsApp. Message kusan 400 ta gani, a hankali ta fara bin message ɗin tana karantawa, gaba ɗaya hirar batsa ce, babu ta arziki. Sai bidiyo da wannan Hajiya Kaltuma ta yi ta turowa a matsayin breakfast. Hira Hajiya Kaltuma ce ta ja hankalinta, take cewa 'yan group ɗin ai wannan group ɗin ba komai ake ba akan ɗaya group ɗin nata. Dan a wannan group ɗin ba a wata harka sosai, wancan shine kat. Tuni 'yan group ɗin suka fara roƙar ta akan ta yi adding ɗinsu a wancan. Hajiya Kaltuma ta ce ita har yanzu bata ga wacce ta ƙware ta cancanta har ta saka ta a wancan group ɗin ba. Manal haka kawai ta ji tana son shiga wancan group ɗin da Hajiya Kaltuma take magana. Yanzu duk iskancin da ake tsulawa a nan ashe akwai group ɗin da ya fi shi? Magana ta yi wa Hajiya Kaltuma ta private, ta yi mata sallama. Sai da ta samu minti 10 da mata magana kafin Hajiya Kaltuma ta yi mata reply. Gaisawa suka yi, Manal ta ce mata ita memba ce a group ɗinta, dan Allah tana so ta saka ta a wancan group ɗin da take magana yanzu. Hajiya Kaltuma reply ta yi mata da ta bari sai ta ga ƙwarewar ta a group ɗin manyan mata harka wan tukunna, kafin ta saka ta a wancan. Manal da shaidan ya riga ya fara nasara a kanta, magiya ta fara yi wa Hajiya Kaltuma akan ta saka ta a wancan group ɗin. Dan burinta kawai ta ganta a group ɗin, ta ga me su ma suke yi a group ɗin. Hajiya Kaltuma da dama burinta a rayuwa ta samu abokiyar shaidanci, ce mata ta yi to shikenan. Cikin minti 3 ta ga ansa, you are added to manyan mata harka zalla. Subhanallahi. Faɗar batsa da lalatar da ake a group ɗin ba zai faɗi ba. Manal sai da ta girgiza dan sauran kirista fita daga group ɗin, amma da yake shedan ya riga ya ci galaba akan ta, kasa barin group ɗin ta yi. Ta ringa karanta batsar da suke yi. Abin mamaki hoton gaban namiji ne a hoton fuskar group ɗin. Manal buɗe group ɗin dai da fara karanta sunayen 'yan group ɗin, daga Hajiya wance sai maman wance. A ƙarshe hoton admin ɗin ta buɗe, wato Hajiya Kaltime. Mata ce sosai dan za ta yi shekara 40. Manal jikinta ne ya sanyi da ta ga gaba ɗaya 'yan group ɗin matan aure ne. Group ɗin ta koma ta ci gaba da karanta chatting ɗinsu, wanda hira gaba ɗaya ta batsa ce da yadda baby boy ɗinsu yake sumar da su. Manal hirarsu ba ƙaramin ɗaga mata hankali yayi ba, jin suna ambatan baby boy. Jin suna ambatan baby boy ɗinsu ya musu kaza ya musu kaza, ta yi tunanin ko mazajen suke cewa baby boy. Amma dan ta gaskata hakan, Hajiya Kaltuma ta yi wa magana a private ta ce, admin, dan Allah tambaya zan yi, me baby boy yake nufi? Na ji suna cewa baby boy. Kaltuma hoton dariya ta turo mata, ta ce baby boy na nufin abokin harka. Manal ta ƙara tambayar ta, ban gane abokin harka ba. Miji ke nufi? Hajja Kaltime ta ƙara mata reply da wani irin miji ana zaune ƙalau. Abokin harka ake nufi mai ɗebe kewa da sa nishaɗi. Shi ake nufi da baby boy. Na san dama ke ba 'yar hannu bace, shi yasa na so sai kin goge tukunna zan yi adding ɗinki a wannan group ɗin. Manal ta mayar mata da subhanallahi admin, ni fa mata aure ce. Da na san abin da ake a group ɗin nan kenan wallahi da ban ce ki yi adding ɗina ba. Na ɗauka matan aure ne ai, shi yasa na ce ki yi adding ɗina. Hajji Kaltuma ta ce, Mom Hanif kenan. Duk wacce ke gani a group ɗin nan da wancan, wallahi duka matan aure ne. Yanzu ba zamanin da ba ne, an waye. Manal ta ƙara mai mata da subhanallahi. Admin kin san me yake cewa kuwa? Astaghfirullah. Da auren kuke irin wannan iskancin? Allah ya shirye ku shirin addinin musulunci. Ni dai ba zan iya aikata wannan saban ba. Barin group ɗin nan zan yi. A rashin sani na ce ki adding ɗina. Hajji Kaltuma ta ce, ai ko baki isa ba, wallahi kin riga kin shigo kenan. Dan in zaki fita so dubu sai na yi adding ɗinki. Ke ma sai kin zama yar hannu kamar mu. Bari na ga miki abin da baki sani ba.
Mijina matafiyi ne, sai yayi wata 3 ban sa shi a idona ba. Babu abin da ya dame shi da halin da nake ciki. Kuɗi kawai yake turo mini da 'ya'yana. Babu abin da muke nema muka rasa. Yara na takwas, biyu maza shida mata. Na aurar da mata huɗu, saura biyu a gabana. Ni ma nan da kika gani yanayi ne yasa ni nake harka da wasu mazan. Ban rasa komai ba, amma na rasa jin daɗi ta ɓangaren auratayya. Ina da sha'awa, mijina na san tafiye-tafiye da yake, shi ma yana hulɗa da wasu matan. Dan babu yanda za a yi da lafiyarka da komai zaka cika ƙoshi baka yi sha'awa ba. Shi yasa na nema wa kaina hanyar hulɗa da baby boys. A haife na haife su, amma kin san da yake irinsu sun fi ƙarfi kuma za su gamsar da kai. In gaya miki, yanzu haka duk yaron da na ga ya kwanta min a raina, kuɗi nake kashe masa ya biya min buƙata ta hankali na a kwance. In na san mijina shi ma yana cin yana hulɗa da baby girls. Don haka in zaki saki jikinki, saki jikinki, muri ƙuruciyarki. Dan na buɗe hoton DP ɗinki, na ganki da yaranki, cas kike. Manal su mun zaune tai dan bata taɓa tunanin da gaske ana irin wannan rayuwar ba. Da aurenka ka ringa sheƙe ayarka da wani a waje. Daurewa ta ce, "Admin, da baki zaɓa wa kanki irin wannan rayuwar ba. In kin san kina da sha'awa mai ƙarfi baya iya biya miki buƙatunki, da kin nemi ya sauƙe miki da ki ringa aikata zina da aurenki. Kin san girman zunubin zina kuwa? Ballantana ake ga mata aure ce ke aikata zina? Subhanallahi. Admin, yanzu kina nufin duk members ɗin group ɗin abin da suke yi kenan?" Hajji Kaltuma ta ce, "Ƙwarai kuwa, ba za ki gane ba ne Mum Hanif, amma dan Allah in tambaye ki." Manal ta ce, "Ina jinki." Hajji Kaltuma ta ce, "Mijinki wani irin aiki yake yi?" Manal ta bata amsa da, "Mijina dan canji ne a Abuja, duk ƙarshen mako yake zuwa." Kin san me yake aikatawa kafin ya dawo? Mazan yanzu duk maha'inta ne, ko mijinka ba matafiyi ba ne, cin amanar ka yake. Shawara zan baki, wallahi ki bani dama na haɗa ki da baby boy, wanda zai ringa ɗebe miki kewa idan mijinki baya nan. A taƙaice haka Hajji Kaltuma ta ringa ƙawata Manal daɗin harkar, tana nuna mata ta saki jikinta ta more rayuwarta, nan gaba sai ta tuba, dan ta san mijinta ma yana cin yana cin amanarta. Manal da shedan ya riga ya samu nasara a kanta, amma saboda da sauran imaninta, ce mana ta yi, ita ba za ta iya hulɗa da wani namiji ba, gara ta bar group ɗin, in yi so za ta ci gaba da zama a group ɗin manyan mata harka one. Tunda su chatting kawai suke, ba sa hulɗa da wasu mazan. Hajji Kaltuma murmushin mugunta ta yi a ranta dan ta san in dai za ta yadda ta zauna a group ɗinta, wata ran za ta yi nasara a kanta. Hajji Kaltuma ce mata ba sai ta bar group ɗin ba, ta ci gaba da zama kawai, ba za ta haɗa ta da baby boy ba. Manal da zuciyarta ta gama rabuwa gida biyu, don huɗubar da Hajiya Kaltuma ta mata ɗazu ta ɗan samu gurbi a zuciyarta. Ce mata ta to shikenan, za ta ci gaba da zama a group ɗin. A ranar sallah kawai ke sa Manal ta tashi, sallah ma ba a natsa take yi ba, dan batsar bidiyon da aka turo kawai ne a ranta. Hankalin da duk ya biya gama tashi, ga sha'awa da ta ringa taso mata. Sani ba kasancewa in sun dawo daga makaranta Manal kan taimaka musu su yi homework ɗinsu. Haka ma in sun dawo daga makarantar Islamiyya takan sa su yi tilawa ta ƙara musu karatun. A ranar ko kallon su bata yi ba, tana kan WhatsApp tana karanta batsar da ake a group. Hanif da ya ɗan fi wayo homework ɗinsu ya ɗibo ya ce ta koya musu. Kasa ɗagowa ma ta kalle shi saboda nisan da ta da kallon bidiyon da aka turo. Hanif matsawa ya kusa da ita yana buga kafarta yana ta koya musu homework ɗinsu. Muguwar tsawa ta daka mishi ta ce ɓace mata da gani, su je su shirya su tafi Islamiyya, in sun dawo za ta koya musu homework ɗin. Da sauri suka nufi ɗakin su, Salim har da hawayensa don tunda suke da ita ba ta taɓa musu haka ba. Hasali ma ita take fara cewa su kawo homework ɗin nasu. Tofika uniform ɗin Islamiyya ta ɗebo ta kawo Manal don ita take shirya ta in za su tafi Islamiyya. Tofika cewa ta yi, "Mami, ga uniform ɗina ki samun." Tsaki Manal ta yi don gani take sun katse mata jin daɗi. Hindatu ta ƙwallawa kira, Hindatun da ke kicin tana goge-goge, ta nufo falon da gudu ta ce mata gata. "Dan Allah ki sa wa Tofika uniform ɗinta ki raka su Islamiyya, kina dawowa ki wuce kicin ki ɗora mana girkin dare." Mamaki ne ya ƙara rufe Hindatu don tunda take aiki a gidan Manal ba ta taɓa yadda ta mata girki ba. Ita take girki da kanta. Amma abu mamaki sai gashi ɗazu ta sa ta yi girkin rana. To ta ce mata ta ɗauki uniform ɗin Tofika ta fara ƙoƙarin sa mata. Tofika da yake bata saba ba, Manal ce take shirya ta in za ta tafi makaranta. Doke ka faɗa ta ce ita momin ta ce za ta saka mata. Tsaki Manal ta yi ta bar falon, da kiran da ta sa wa Tofika uniform ɗin Islamiyya. Manal da daddare bayan sun gama cin abinci da yaran, tana zaune tana koya musu homework ɗinsu. Rabin hankalinta na kan chatting ɗin da ake a group. Kiran Yusuf ne ya shigo wayarta, da sauri ta miƙe ta nufi ɗakinta don a halin da take ciki tana buƙatar ta ji muryarsa ko za ta ɗan samu nutsuwa. Ɗagawa ta yi tana sauke ajiyar zuciya. Yusuf ce mata yi, "Mom Hanif, ya dai, missing ɗina kike?" Manal limshe ido ta yi tana tunanin da ma yana gefenta a yanzu. Can ƙasan makoshin da ta ce, "Sosai ma ina missing ɗinka, da ma in ganka a gefe na." Yusuf murmushin jin daɗi ya ce, "Ko na dawo ne?" Girgiza kai ta ce mishi a'a. Yusuf murmushin jin daɗi ya ce, "Ko na dawo ne?" Girgiza kai ta ce mishi a'a. A haka suka ringa hira yana gaya mata yadda ya yi missing ɗinta. A ƙarshe ce ta haɗa shi da yara su gaisa. Falo ta nufa don ta kai musu wayar, tana zuwa ta tara har sun yi bacci. A haka shi ma ya mata sallama ya ce zai kira ta da safe ta haɗa shi da yaran. Tashin sa ni fita yi suka nufi ɗakin su, ta ɗauki Taufiƙa ta kai ta ɗakin ta don tare suke kwana in baya nan. Wanka ta yi ta zo ta kwanta ta hau WhatsApp group ɗin. Wanka ta yi ta zo ta kwanta ta hau WhatsApp group ɗin manyan mata har kazalla. A taƙaice a ranar Manal bata iya bacci ba don matsananciyar sha'awa ce ta ringa damunta don hirar da suke a group ba ƙaramar ta mata da hankali yake ba. A haka Manal ta jefa kanta a masifa, ba ta da aikin da wuce ta shiga group chat ta karanta batsar da suke yi, ta kalli bulufin ɗin da suke turowa. Hajja Kaltuma kuwa kullum cikin kwaɗaita mata harkar take na ta yadda a haɗa ta da BB Boy. Manal da yaƙin yadda ta yi a haɗa ta da BB Boy don ta san girman zunubin ma da take aikatawa. Aikin ta kenan kullum, tana halin da ta jefa kanta ya shafi yaranta don ba ta da lokacin su ko kaɗan. Homework ɗin su ma yanzu yadda ce ke musu. Hanif da canzawar da Manal ta yi ba ƙaramin damun shi yake ba don yaro ne mai wayan gaske.
Daidai da tarihin da take ba su na annabawa duk ta daina. Ta saka wa Hindatu hidimarsu, homework ɗin ma Hindatu ba iyawa ta yi sosai ba. Tofika ma ta fi zama abin tausayi dan ta saba Manal ce ke mata komai, amma yanzu Hindatu ke mata komai. Yusuf ma ya fara gano canji daga gurin Manal dan yanzu ba ta jure doguwar waya da shi. Allah Allah kawai take ya ajiye waya ta koma ta cigaba da karanta chatting ɗin da suke yi, dan yana sa ta nishaɗi duk da ba magana take a group ɗin ba. A ƙarshe dare yayi ta juye-juye ta kasa bacci saboda sha'awar da ke damunta. Ranar Juma'a bata samu hawa WhatsApp ba dan a ranar Yusuf zai dawo. Gyare-gyare ta hauyi na tarbarsa, amma duk da haka hankalinta na kan WhatsApp ɗinta. A ranar ita ta shirya sa Hanif ta yi wa Tawfiqa kitso, sa Hanif sai murna suke. Dan rabon da ta ba su kulawa kamar haka tun wancan satin da daɗin su yake nan. Karfe 5 na yamma, Manal na zaune da yaranta a falo suna jiran isowar Yusuf, dan ya musu waya akan nan da 'yan mintuna zai karasu. Manal data ta kunna ta hau WhatsApp kafin Yusuf ya karasu. Messages sun kusa 1000 na hirar da aka yi a manyan mata harka zalla. Messages ɗin ta fara karantawa, kamar yadda suka saba hirar batsa ce kawai da videos ɗin da Hajiya Kaltuma take turowa. Wannan karan har ta private, Hajiya Kaltuma ta turo Manal bidiyoyi kusan guda 5. Downloading ɗinsu ta yi, suna gama downloading ta fara kallo. Hankalin da tuni ya tashi, sha'awa mai ƙarfi ta taso mata. A haka ta ringa kallon bidiyon tana Allah Allah Yusuf ya ƙaraso. Wannan motarsa ta jiyo, su Hanif suka yi waje da gudu. Ta muting ɗin group ɗin manyan mata harka 1 da zalla, ta miƙe ta yi waje. Ita ma a guje ta je ta rungume shi, ya sauke Tawfiqa yana kallon ta. Murmushi ta yi tana mishi sannu da zuwa, ta karɓi jakar hannunsa suka shiga ciki. Su Hanif zama suka yi a falo suna buɗe tsarabar da Yusuf ya kawo musu. Manal kuwa tana ganin haka, ta ja hannun Yusuf suka nufi ɗakinsa. Suna shiga ciki ta rungume shi tana ta yi missing ɗin shi, shi ma rungume ta ya fara kissing ɗinta. Tsayuwa gagarar su ta yi sai da suka zube kan gadon. To, ‘yan tsakar gida, ku yi haƙuri mu kwana a nan. Mu kasance da ku a jibi inda zan kamo kashi na biyu. Kamar yadda na gaya muku cewa wannan labari zai dinga zuwa daga ƙarfe 9 na agogon Najeriya zuwa kowane lokaci. Da ina tsaye da ƙayyadaccen lokaci da zan dinga kawo muku wannan labari, amma kuma wani sa'ilin aikin baya iya bani dama. Hakan yasa na ce daga ƙarfe 9 zuwa kowane lokaci za ku iya ganin labari da zarar na kammala. Ku ci gaba da kasancewa da tashar tsakar gida, ku ci gaba da like da comment ra'ayoyinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da mana sharing kamar yadda kuka saba a sauran labaran da muka yi a baya. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.